Ranke daɗe, abin da ya sa kin san hankalina ba zai kwanta ba, saboda ni na san mai gari duk inda yake yana nema na yanzu.
Kaga, da Allah da Allah ka tsaya ka nutsu. Ba ni na gayyace ka ba? Ni na kirawo ka saboda akwai muhimmiyin al'amari da za mu tattauna ni da kai.
Ranke daɗe, na san mai gari ba mutunci ne shi ba, bai da imani. Na rantse miki da Allah idan ya ganna a nan to kashi na ya bushe.
A gurin ku ne yake mai gari, saboda yana da babbar riga da rawani da ƙasaita. Da mutanen al'ummarsu sun san waye shi, ba za su taɓa mai biyayya ba. Kai kanka na gaya maka, kuma kai ka san tunda na buɗe sirrina, na buɗe sirrin mijina, to dole fa ka yarda da abin da nake buƙata.
To.
Ƙwarai kuwa, ka wuce mu shiga ɗaki.
Ina?
Ɗaki.
Haba ranki daɗe, kamar kin kamo zomo. Ɗaki ba kika ce. Me zan a ɗaki haba?
To ni kwa me ya zan kira ka mu yi a tsakar gida? Ka wuce mu shiga ɗaki domin ni da kai muka san muhimmin al'amarin da za mu tattauna. Ka mu je ɗaki.
Ɗaki. Ranki daɗe, dan Allah ni dai abin da ke so da ke.
Kaga? Kaga. Ba fa shawara nake nema ba, umarni na baka. Idan kuma baka za ka yadda da abin da nake buƙata ba, yanzu sai in haɗa maka na barin gari. Wallahi yanzu zan haɗa ma na barin gari.
A'a, a'a.
Kaidinmu na mata.
Ya haƙuri.
Wuce mu je. Mu je.
Je.
Ka wuce mu tafi ko?
Wallahi ranki daɗe, ba fa zan iya ba fa wallahi ta.
Ba za ka iya ba?
Wallahi ba zan iya ba. To ai
To ni na koya maka yadda ake. Ka wuce mu je ko?
wallahi da ranan nan ranki daɗe dan Allah wayyo Allah.
Mu je.
Dole sai mun yi. Wayyo Allah.
In ma baka iya ba na koya maka, mu je. Mu je mana.
Waye riƙe ni au to.
Ba kowa. Ba kowa. Yawwa.
Liman, wayo Allah, wato abin da yake damuna na duba ban ga waziri ba. Liman, wai ina waziri ya shiga ne? Ka san zaman fada babu waziri akwai matsala.
Eh to ranka sai dai a tura gidansa a gani.
To, ka san fa liman akwai matsala idan aka ce fada ana zo na babu liman, babu waziri. Liman, wannan al'amari na damuna. Ne duba gurin nan ban ga waziri ba.
Ranka ya daɗe.
Daga
Ranka ya daɗe, ka tausaya min, ranka ya daɗe. Ka taimaka min, ka dubi 'ya'yana. Ka ciro min mijina, ranka ya
A baiwa Allah, a baiwa Allah. Menene ya faru? Me ya faru? Yanzu inda za a share miki hawaye.
Ranka da ai matar kalla ce.
Kalla, kallan da nake neman ruwa a jallo. Matarsa ce wannan? Zan ba ki mamaki. Wallahi sai na ba ki mamaki. In na sa aka dinga kake sai kin gaya mana inda kalla ya shiga. Wallahi tallahi mu za ki mai ƙananan mutane, mu za ki mai ƴaƴan yara, ƙarya kike. Ki ce ƴar yarinya. Ai ke ce ƴar yarinya, ƴar yara. Dalin liman, wallahi zan sa a daki matan nan. Wallahi in ka fara cewa za ka kwaso min aya, sai na san yadda zan sa tare zan sa a lamce ku. Na ka ji na gaya maka. Dalin ita shauɗa mata bulala sai ta kasa tashi, sai ta gaya mana ina kalla ya shiga a duniya. Liman ka ji na gaya maka in aka fara dukan matan nan kace za ka kwaso aya sai na ci ma mutunci.
An gama.
Ba ruwanka, sha'anin mulki ake yi. A da ke ta sai a ba ta kashi, a ba ta kashi, a ba ta kashi.
Ranka ya daɗe, ka taimaka min, ranka ya daɗe. Wayyo Allah. Wayyo Allah, ranka ya daɗe, ka taimaka min.
Yawwa, ƙasa, ƙasa, yawwa, a zaunanta.
Ranka ya daɗe, ka tausaya mana, ranka ya daɗe. Ka tausaya mana, ranka ya daɗe, ka dube mu, ranka ya daɗe, ka taimaka.
Madalla, madalla.
A'a, sama ne. Sannu zuwa. Barka da isowa.
Yawwa, yawwa Fulani.
Eh, ashe ka shigo kuma yau da tsakiyar rana haka ka baro fada.
Eh, wai ɗaki nake so in shiga.
To, a baƙin da aka yi na shehinan malaman can da suka zo fada gidan sarki, ai ka san mun leƙa mun kai musu ziyara domin neman tabarraki. Shi ne ya kalle ni ya ce wa kin shafi mulki ne? Na ce ai mijina ne mai mulkin garin nan. Ya ce to in gaya maka a wannan sa'a ta daidai ranar Laraba akwai matsala idan ka shiga ɗakin da iyalinka suke. Ka koma ɗakinka ka je kai ta ijtihadi.
To, amma Fulani, Ni abu da nake tunani, har akwai wani babban malami a garin nan wanda ya wuce nawa?
Akwai malamin da ya wuce naka.
To
Shehinan malaman nan baƙi wa'inda Allah ya yarda da su sun yarda da Allah. Ka je ka riƙe carbi kai tewa Annabi salati.
Amma abin maki yanzu ɗaya na shiga ban ɗaki ne ko?
Eh, a'a, har cikin ka ya juya ne a
Har ciki na ya juya.
To ga buta.
Ba ko.
Duniya gidan kashe ahu, kowa ya kashe ta ya barna.
Kada ka yi kuskure ko gangancin tona maka asiri a gurin mahaifina. Domin yin hakan ba za ka ga da kyau ba. Dole sai na cimma burina, sai na biya bukatata.
Ƙudurinki ba mai kyau ba ne, kuma ba lallai ki nasara ba. Kuma idan kin yi nasara, ina mai tabbatar miki ba masu ɗorewa ba ne. Saboda haka ina baki shawara ki bi a hankali.
Kada ka yi wasa da rayuwarka, domin akan bukatata zan iya kawar da kowa. Dama na sani kai ne mutum na farko da zaka kawo min matsala.
Dama cewa kika yi kada mu yi wasa da rayuwarmu, da kalmomi sun fi daɗin fita daga bakinki.
Haka ka ce? Haka ka ce? To mu zuba, mu gani ni da kai.
Waziri. Lafiya yau fada ta zauna baka zo ba?
Lafiya kalau. Ina gida kawai na ɗan tsaya yin wasu uzurruka ne.
To ai mai garin kuwa ya aiko gida baka nan.
Shi mai garin?
Kwarai da gaske.
To ina ga lokacin liman na ɗan fita ina ɗan wasu ɗan tattaki. Shi yasa nake jin aka zo ba a tadda ni ba.
Gaskiya waziri, ka yi kuskuren rashin zuwan ka fada a yau.
Liman.
Domin rashin zuwan ka fada, ka san halin mai gari, wallahi zai muzanta ka a gaban mutane. Ka san halinsa ba mutunci ne da shi ba.
Shi ne na ce ko wani abu da ya taso ne?
To ka gani yanzu dai shawarar da zan bayar, saboda abubuwan da suke wakana a fada. Shin ba zai yi kyau mu san yadda za mu dakatar da shi da kan karagan wannan mulki nasa ba?
Wai mai garin?
Kwarai da gaske.
To, liman, ka zo da shawara mai ma'ana, amma dai ina so in tabbatar maka da cewar ka ga mai gari ya fi ƙarfinmu. Shi fa gaba ɗaya kaf ya tattara kayansa ya kwashe daga gaban ma'aiki. Ai tsakaninmu da wannan bawan Allah sai dai addu'a.
To Allah ya sauke.
Kaga liman, ni ban fahimce ka ba. Magana muke ta magana zuwa fada. Na ɗan yi kewayen gona ne, to ban sani ba ko an ganni a gonan ne ake tambaya ta a fada, ko ba wanda ya gani.
A ni dai kawai ya tambaye ni kana yana ce wallahi ban san dalilin rashin zuwanka ba.
To, ai shikenan.
Ka ƙadiran gwamari don walamin wahayan wato waziri, wallahi sha'awar hawa dandana nake yi.
Ranka daɗe, hawa kuma?
Eh.
Wani irin hawa?
Bikilin nan nawa a ce a shirya min shi in ɗebo kilisa. Allah ya tallahi da an yi kallo. A a a a a sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa kai jama'a. A ina kuma ka ɗebo wannan.
Ɗan bautar ƙasa ne ranka shi daɗe. Aka turo shi zuwa wannan gari namu ya taimaka wa ƙannenmu da 'ya'yanmu a makaranta. To shine na ga ya dace in zo in gabatar da shi In faɗa maka cewa ga baƙo nan mun samu zai kula mana da makarantun ƙannenmu da 'ya'yanmu.
Bawan Allah.
Allah ya taya ma.
Ashe Allah Ubangiji na ya sa ban sai mun iya ganin irin su. Wato shi baya bauta kowa sai bauta ƙasa. Baya bautar Allah sai bautar ƙasa.
A'a, ranka yi ai bautar Allah kula cikin ta muke. Wannan dai wani taimako ne na ƙasa muke.
Ina bawan Allah. Mun karɓe ka. Sannan ka da zuwa. Za kuma baka masauki. To amma akwai wata magana. Muna da dokoki a wannan garin namu. Lalle ka kula mana da dokokinmu. Kar ka yarda ƙafa ta ɗauke a kama ka da ɗan wani abu. Ka fahimce ni? Yawwa, da matsuwa ta kama ka, kai ƙoƙari yadda za ka riƙe kanka. Ka ji ko? Kai ƙoƙari ka riƙe kanka. Matsuwa tana kama ka, ka kai ƙoƙari ka riƙe kanka. Kar ka yarda shaiɗan ya zaɓi dai ka je kai abin nan, ka ji ko? Yawwa. Kuma abu na biyu, ka fahimta? Ana ba ku albashi ne?
Ana biyan mu albashi ranka ya daɗe. Ana biyan mu 27,000.
Da Hausa.
27,000 har da bakwai akai.
To duk wata za ka ɗebo 5,000 ka kawo min.
Ye?
Za ka miƙo min 5,000.
To ai biyar ɗin ce ban san ta meye ba.
To ta fada ce biyar ɗin.
Ita biyar ɗin? To za a kawo ta.
Kowa garin da gani akwai ina da haraji.
Za a zame.
Kowa na biyan haraji. Na tsora ma 5,000.
Ya a'a, na ce zan kawo 5,000.
To shikenan. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Madalla.
A ranka ya daɗe an gama. A Allah ya baka nasara. Na ji daɗin wannan tarba da aka yi mun. Kuma ina godiya da karamci da wannan masarauta ta bani. Kuma Allah da zan kiyaye da ka'idojin wannan gari.
Mai gari ya ce ka bi doka sau da kafa. Kana samun matsala in ka saba dokar garin nan. Ga ɗillin nan.
Wa.
Gashi nan.
A kai kai kai. Wannan to ai Allah ya baka nasara, wallahi ban gane mutum ya tsaye ba. Ji nake kuka ce a jikin wata kukar. Wannan ɗillin yemar kaɗan suna, wallahi ɗillin sunan yemar kaɗan. Ai sai dai kawai ce masa ɗan gangami. Ɗan gangam. Zan kiyaye ƙwarai.
Lallasa kan baka biya kai wasa.
Kaga.
A dai kula.
Za kula, za kula.
Da kyau.
Za kula wallahi. Ai kai ban san cewar. Ai baka gane ba. Shi karatu, in dai kai karatu zai taimaka ma. Wallahi nake gaya ma, yanzu abin da nake so da kai, yanzu misali, ka kammala karatunka ka haɗa takardunka guri guda.
Duba, duba can. Kaga wacan? Ita ce Lawisa. Ita ce 'yar mai garin nan. Ba a kallanta. Ka rufa mana asiri. Ka kiyaye.
A haba. Ai ina jin ka zabiya. Tunda dai ka ai dai ka nuna mu to je ka. Aha.
Kai?
A sannan ku dai.
Kai?
Ye?
Kana gani na ba za ka kaure fuskanka ba har ka zo ka sha gaban mu? Uban wa ɗora maka gindi. Kai dan gidan uban wa. Ba za ka zuba da gwiwanka kasa ka gaishe ni ba? Kai waye? Kai dan gidan uban wa? Uban wa ɗora maka gindi a kasan nan gabaki ɗaya?
Wa. A ba ki gane ni ba ko? Ni dan bautar ƙasa ne. Kuma gwamnati ta turo ni tun daga birni ta kawo ni garin nan dan na yi aikin bautar ƙasa.
To bara in gaya maka, ko gwamna ne shigo wannan garin, ya shigo wannan ƙasar, ya shigo wannan masarauta ta Jabbama, sai ya je gidanmu ya durkusa ya gaishe ni. In bai haka ba kan yana haɗuwa da rashin mutunci da bala'i da bai taɓa gani a rayuwarsa ba, balle kai ɗan bautan ƙasa. To bari in gaya maka, ka mai da hankalinka, tunda har ka kuskura muka yi ido huɗu da kai, to taka ta ƙare.
Ke! Ki ba hankali. Ai ta kika ce gwamna, ni kuma ɗan bautar ƙasa ne. Da za ki ɗauki shawara ta ni ɗan bautar ƙasa, da daga wannan karki ƙara cewa komai. In kuma kin ki, wallahi asirinki zai toni yanzu nan. Allah kuwa. Ya kuwa, ki ba hankali, ki ba sannu.
Wuce mu je.
Zancen banza, zancen wofi.
Kaga aikin banza, talaka ya girmi sarki. Ai wani lokaci ka za a tone tone sai ta tono wuƙa rana tsaka. A ina jinki.
Abin da yasa na kira ka nan.
To.
Ina so in san takaman me kake da shi, wa ya ɗaure maka gindi, wane sirri kake da shi wanda ni ban sani ba. Ka sanar da ni, da har kake cewa in bi a sannu.
Ai ni ba wani kuduri a raina. Wallahi ba komai kawai. Ni dai na baki shawara cewar ka ba hankali, ko in ce ki ba hankali. Eh, ta kasannu kawai abin da nake kenan. Ni ba kowa ba ne ni. Kawai dan bautar ƙasa ne ni.
Da alamun cewa kana da wani kuduri a cikin zuciyarka. To ina so na sanar da kai cewa harcenka alkalinka, bakinka kuma kanin kafanka. Idan ba haka ba, idan ba haka ba, wallahi sai ka yi da na sani.
Ƙarya kike wallahi. Ƙarya, ƙarya kike billahi lazi. Habba. Ai bari ki jin gaya miki. Buri da kike kalli, kallon malamai, hannun malamai buri ike wata rawar gani. Amma da ya je hannun maguzawa sai da gihiri a haukansa wallahi. Abin da nake gaya miki, abin da kika faɗa shi zan maimaita. Ni ba kowa ba ne. Ai ke kika faɗa kuma zan maimaita miki. Harshenki alƙalinki, bakinki ƙanin ƙafarki.
To na tabbata kana da wani kudirin a cikin ranka. Kana da wani kudirin a cikin ranka, in Allah ya yarda kuma sai ka gan shi a fuskanka.
Sai dai ki gani wallahi. Ai ina karanta miki cewar fa ta ka sannu sannu. Idan kuma kin ƙi kaza da tone tone, wata rana za ta tono wukar yankanta. Rana tsaka har da gishiri a haukanta.
Ƙarya kake.
To shikenan.
Bace ka bar mu waje.
Sai dai ki bace, sai dai ki bace wallahi.
Haka kace?
Allah kuwa.
Haka kace?
Kwarai.
Shin duniya gidan
Sai da na gaya maka, mutanen garin nan azzalumai ne, ba su da imani. Ina zaune kalau za ka jefa ni a cikin masifa.
A to wai haba. Amma ni kana ban mamaki wallahi. Wai saboda ban ga diyar gidan mai garin ba shine duk ka tada hankalinka? To tsaya ka ji, ba abin da zai faru wallahi. Haba da Allah. Ai bari ka jin gaya ma. Ba wani abu da zai faru. Kawai. Ni ba na zo garin nan ba, to wallahi sai na kawo canji a garin nan. Allah sai na kawo canji a cikin wannan garin.
Lalle kuwa ka kawo mana canji, tunda muna zaune zaman lafiya a ƙasar nan, ka kawo mana masifa. Wannan ai masifa ce ai. Ka san yadda Lawisa take a wannan garin namu? Lawisa fa ba wanda ya isa ya taka ta fa. Abin da ta ga dama shi take. Ni kaina yanzu ban san ya zan in je in samu kaina a wajen Lawisa ba.
Har kamar kai ka tsaya kana cewa baka san ya zaka fidda kanka ba. Ba abin da zai faru wallahi. Kuma canji sai na kawo, ka rubuta ka ajiye, canjin ma na kawo shi an gama. Wallahi rage ni bai shafe ni. Ai na gaya ma ba abin da zai faru wallahi. Kuma na ka rubuta ka ajiye. Allah sai na kawo muku canji. Ni ka tada hankali ka sai ka ce ka yi sabon Allah.
Allah gafarta malam. Ina cikin damuwa. Ɓacin rai kullum da daɗe ne ke. Masifa kullum da daɗe zuciyata take. Allah gafarta malam. Duk duniya ba wanda nake tunanin zai taimaka mu idan ba kai ba. Allah gafarta malam. Dan Allah, dan Allah. Taimake ni ka ceci rayuwa ta mana.
Kai daɗe, kana bani mamaki yadda kake tada hankalinka, kana mancewa da sharuɗan da muka yi a baya kafin ka
Lawisa. A'a. Allah gafarta malam. Dan Allah, dan Annabi, kar ka tuna da baya, mu gyara gaba. Ina cikin bala'i.
Ai ƙoƙarin gyara min rayuwata, ina cikin masifa. Allah gafarta malam. A taimaka min.
Ranka ya daɗe, kada ka damu. Inda za a ci gaba da haka, akwai nasara.
Allah gafarta malam. Ka daina ta na baya na ci. A dubi gaba, a gyara min rayuwata. A taimake ni a fitar ni a cikin wannan masifar. Ina cikin bala'i.
Kada ka damu. Ka jira lokaci. Komai zai zo ƙarshe.
Me ka kina?
Ita ce ta aiko ni wajen ka saboda kun yi alƙawari baka je ba, shine ta ce dan Allah yanzu ka zo.
Kinga, ke kanki na san kin shiga cikin matsala kamar yadda ni ma na shiga. Kuma tabbas ni na faɗa cikin tarko na mutuwa wanda ban san yadda zan fidda kaina ba.
Ni dai dan Allah kai sauri ka sallame ni da gurin saboda tsayawa ta a nan gurin matsala ne.
Kinga, kinga, je ki ce mata zan zo, zan zo, je ki.
Ke, ke. Daga ina kike a daidai lokacin da ya kamata ta kina tare da mahaifiyata?
Ita ce ta aike ni, ranki daɗe.
Ta aike ki ina? Ina tambayan ki kina shiru? Ba za ki bani ansa ta ba?
Bata bani izinin in sanar da kowa inda ta aike ni ba, Allah ya baki yawan rai.
Kowa? Ni ce ma kowa? Ni kike kira da kowa? Na lura kina so ki ci mutuncin wannan sarautar. Baki ba wannan sarautar martaba bace, shi yasa kike kira na da kowa. Tunda na ga jikin ki na da rawa. Tunda na ga jikin ki na rawa. Na lura cewa baki da gaskiya. Liti. Tambaye ta.
Na zan faɗa, wayo. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, wayo, zan faɗa. Wayo zan faɗa, wayo, wayo Allah na wayo. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Zan faɗa, zan faɗa, wayo zan faɗa, wayo zan faɗa, wayo zan faɗa. Wayo zan faɗa. Wurin Waziri ta aike ni.
Waziri?
Macutan banza, macutan wofi. Asirinku ya gama tonuwa. Yanzu ke a matsayinki na matata, wanda duk sirri na kin riga kin sani, wai amma da ke za a haɗa baki a ci mutunci na. Allah wadar na kai lalace.
Tuba muke, ranka ya daɗe.
Kin sani, kina sane, ke ma kin sani. Ba na yafiya, ba na afuwa. Waziri.
Allah ya huci zuciyarka.
Kai
Mun san mun yi kuskure.
Ko da ke ba ana mamaki, duk fadar duniya da ka sani, cin mutunci da cin amana wallahi kama a duniya a cikinta. Kai ma ka sani. Wai a ce wai kai Kai waziri, yanda na yarda da kai, da kai za a haɗa baki a ci mutunci na. Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado.
A yi haƙuri.
Ke kuma kina baiwa, baiwa ta, baiwa ta ce ke, amma wai da ke za a haɗa baki a ce wai za a ci mutunci na, tonan asiri. Ƙarya kuke. Wallahi, wallahi sai na ci mutuncinku. Za ku yi mutuwa irin ta aladu. Za ku yi mutuwa irin ta aladu.
Daga gyaran kunya.
Sai kun yi mutuwa a bar kallo.
Daga gyaran kunya, ranka ya daɗe. Haba ranka ya daɗe. Daga gyaran kunya. Aya.
Sarkin fada, a ɗauki waɗannan mutanen a kai su mahukunta, a kai su Jakara. Irin wulaƙancin duk da kuka sani wanda ake wa mai rai, ku ɗora a kansu. Sauran bayani sai na ƙara su.
Daga gyaran kunya, ranka ya daɗe. Daga gyaran kunya.
Kunyar banza, kunyar
Haba ranka ya daɗe. Waziri. Daga gyaran kunya.
Waziri ba na mamaki.
A da ban so na amsa wannan gayyata taki ba. Domin kuwa na ga duk lokacin da kika tashi buƙatar ganina, ke kike yin tattaki da ayarinki har gida ki je ki same ni. To amma sai na duba na ga bai kamata a ce ne wa shugaban al'umma wanda yake shugabancin al'umma wulaƙanci ba. Shine na tako na yo tattaki na zo gare ki.
Na yi tunanin abubuwa da dama bayan mun rabu da kai. Gaskiya jarumtarka ta burge ni. Amma sai dai ina son tambaye ka wani abu. Anya kana tsoron mutuwa kuwa?
Ai bai kamata a ce mutum ya dinga jin tsoron mutuwa ba. Domin kuwa ita aba ce da ta zama dole, kin ga kwa bata layin abin da zan dinga jin tsoro. Ballantana har wani ringa min barazana da cewar zan mutu, ko kuma bana jin tsoron mutuwa, domin ko mu jima ko mu daɗe shi ma zai mutu.
Gaskiya kalamanka sun burge ni. Na maka alƙawarin kana cikin aminci na a wannan garin.
Wato alhamdulillahi Lawisa, kullum na roƙon Ubangiji ya nuna min wannan rana. Yau kuma gashi rana ta samu Lawisa. Lawisa, kar ki manta, ɗan mulki ce ke. Burin kowane sarki idan yana da yarinya ya ga ya kau da ita, ta shiga ɗakin miji. Wai Lawisa, kar ki bani kunya, wa kika tsayen ne? Wa kika fito da shi a matsayin miji?
Baba, da muka san na cire zancen aure a rayuwata saboda ban ga wanda zan aura a wannan gari ta Jabbama ba, saboda duk ba ajina ba ne su. Ba zan dace da su ba. A cikin ikon Allah na samu wanda na dace da shi ya dace da ni, shi zan aura.
Alhamdulillah Lawisa, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Burina ya gama cika a duniya. Waye shi Lawisa? Gaya min waye shi.
Baba, wani ne, ba ɗan nan karkaran ba ne.
To.
Ya zo bautan ƙasa ne a nan gari namu na Jabbama.
Haba Lawisa, haba Lawisa, ɗan bautar ƙasa. Yanzu ke mai mulki, jikan mai mulki, ƴan mai mulki. Lawisa, kuma ki ce wai za ki miƙa kanki ga mutumin da baki san ubansa ba, baki san uwarsa ba, baki san danginsa ba.
Haba baba, a kan me? Wallahi ba zai yiwu ba. Shekara da shekaru na ce na cire zancen aure a raina saboda ban ga wanda ya dace da ni a cikin wannan ƙasa tamu ta Jabbama ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani ka ce ba zai yiwu ba? A kan me?
A Lawisa, ba haka ba, dan Allah dan Annabi kake da ki miƙa kanki a gurin wanda baki san danginsa ba, dan Allah.
Yanzu kana nufin za ka yi jayayya ne da yin Allah? To ni na ce shi na gani kuma shi zan aura. In kuma ka ce ba haka ba, mu zuba ni da kai baba. Mu zuba.
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Jama'a, anya ko Lawisa. Lawisa. Wadani.
Ismail, ina da wani kuduri ne a zuciyata da nake so na gabatar da ita a gare ka. Amma sai dai ina fargaban yin haka.
Don ansarta tana iya sanya ni cikin jin daɗi har abada. Kuma ansanta tana iya sanya ni cikin baƙin ciki har ƙarshen rayuwata.
Ai ba na fatan cewar ni zan zama sila na saki a cikin damuwa ko kuma wani abu da zai tada hankalinki. Ai kawai ki gaya min ƙudurinki, ko menene a shirye nake da ni.
Ismail, na faɗa a cikin wani hali wanda ban taɓa tsintan kaina a ciki ba. Kai ne namiji na farko da zuciyata ta gamsu da shi, ta aminta da shi, ta ji tana ƙaunarsa, tana son ka. Don haka ina roƙonka, don Allah, da ka aminta da soyayyata.
A'a, na amince. Wallahi na amince. Ba komai, na amince.
Kai, kai, ku dakata! Daga yau wannan fadan ya zama nawa. Duk wani mai mulki a ƙarƙashina yake. Duk wanda ya biyayya a cikin mazaje ya tsira. Ko kuma ba kwa cikin amintattuna. Don haka baran taɓa ƙyale ku ba.
Lawisa, dan Allah dan Annabi, kar ki manta ni ne fa ubanki, ni na haife ki. Ki yi haƙuri ki ƙyale ni dan Allah da Annabi. Na yi alkawari ma mulkin zan ban miki shi a hannunki.
Kai! Ka riga ka makara. Ba ni da uwa, ba ni da uba.
Liman.
Ranka daɗe.
Wai me nake gani? Me ido na yake nuna min ne? Mafarki nake ko a'a farke nake a ba mafarki nake ba?
Yallaɓai, ba mafarki kake ba, idan ka biyu. Fadar ka ce kuma ‘yarka ce ta gaje mulkin.
Ka amma ko in har in haka ta faru, abin da malam ya shirya min ya cuce ni. In har haka ne kam, abin da malam ya shirya ya cuce ni, liman.
A'a. Ranka daɗe. Ya za a ce ‘yarka ta ƙwace mulkinka? Ai ko a tarihi ba a taɓa samun inda mace ta ƙwace mulki ba.
Ka amma dai liman ba lalle ba ka san tarihi ba. Ba ka manta tarihi, liman.
Dama na gaya maka sai na cika kudurina. Kai baka saka hana ni cika burina ba. Gashi yau ni ce nake mulkan mutanen garin Jabbama.
Lawisa, kin yi kuskure, kin saba duk waɗansu ƙa'idoji da muka yi. Ina mai tabbatar miki cewa na fi ki ilimi, na fi ki sani abin da baki sani ba.
Iliminka ba su amfana da kai kome ba, domin ka riga ka makara. Ba ka da nasara a kaina, amma zan ƙara baka dama. Da kai da ɗan guntun ilimin naka zuwa gobe. Idan ka kasa yin komai, zan hukunta ka.
Duk da dai na san cewa fuskata baƙuwa ce a gare ku, amma ina so mu warware wata matsala da take damun wannan gari. Ni malamin duba ne, kuma malamin mai garinku da ‘yarsa ta ƙwace mulki a gare shi. Don haka Nake so mu taru mu warware wannan matsala da ta addabe mu, wanda ni ne sanadin ƙullata.
To ai ni a fahimta ta ina ganin cewar ai ba mu da alaƙa da wani al'amari da ka zo da shi, domin kuwa ba mu san me ka ƙulla ba har ka zo kake neman taimakon mu.
Tabbas Ismail, kana da alaƙa a cikin wannan lamari. Ba kai ne saurayin Lawisa ba?
Eh, tabbas.
To, abin da nake so in shaida muku, Lawisa ba mutum ba ce, aljana ce.
Na daɗe da sanin wannan. To amma tun da ka ce kai ne sila ta wannan al'amari, ka gaya mana ya aka yi ka zama sila ta wannan al'amari.
Wata rana mai gari yana da gardama. Idan ya ce yana buƙatar abu, ya taurare a kansa kenan. Daga komai zai iya samunsa.
To ai wannan ai jihadi ne. Ai ko baka yi mana magiya ba, insha Allah za mu taimaka kuma za mu baka gudunmawa.
Ismail, Kullum ina maka gargaɗi, kada ka jefa kanka a cikin hatsari.
Ye? Ya haƙuri Sa'adu, don Allah ka yi haƙuri Sa'adu. Haba da Allah.
Fili.
In ke daɗe.
Ina so a je a ɗauko min malamin mai gari yau ɗin nan, don gobe duk dan haɗa su cire musu kai.
An gama.
Salamu alaikum.
Masoyina. Menene kuma cikin yar wannan ƙwarya haka?
Wallahi wata kyauta ce ta musamman.
Menene haka masoyina? Mi ko min ma?
Yau kware raina. Haba. Haba.
Ismail! Ismail! Ka tada wa 'yan garin nan bala'i! Da
Ah, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka.
Ka tara 'yan garin nan bala'i da masifa. Tun da ka yaudare ni.
Haba.
To dan zo kanka. Sai na zo kanka. Sai na kifa garin nan.
Ƙarya kike wallahi.
Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike wallahi, ƙarya
Sai na kifa da Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike Ƙarya kike.
Sai na kifa da garin nan. Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike.
Sai na kifa da garin nan.
Hakika na zalunci kaina. Hakika na yaudar kaina. Na ƙwari kaina. Na bari giyan mulki ta ɗebe ni. Na yi yadda nake so. Na wulaƙanta ɗan adam. Na ci mutuncin mutane. Amma babu abin da ya dame ni. Yaya zan je in tarar da Ubangiji na game da wannan abin da na yi? Wannan abu yana da mun zuciya. Ina fata Allah Ubangiji ya yafe min wannan abin da na yi. Na san ke ma kin aikata ba daidai ba. Kin aikata ba kin yi yadda kike so, amma ba fa laifin kowa ba ne, laifina ne. Ina ni na jawo san zuciya. Ƙurin ya ja ni, na afka kaina a masifa. A taya ni addu'a, Allah ya yafe min wannan abin da na yi. Na tuba ga Allah, Allah na tuba. Ina sani, na ci mutuncin mutane, na karɓe musu gonaki, na karɓe gidajensu. Sai na ga mutum da mace, in na ganta inda kyakkyawan mace ce gimbiya, Allah da ya kiyaye. Kai, wannan al'amari bai mun daɗe ba. Ayo, wow.
Amin. Ni na san na riga na shiga haƙƙinka saboda na keta maka haddi. Kuma idan har ban fito na gaya maka, na roƙe ka gafara ba, ina da babban nauyi da na ɗauka a gurin Ubangiji. Ina roƙon ka gafara, ka yafe min. Na san na aikata kuskure.
Wallahi wallahi na yafe miki duniya wa lahira.
Kuma wannan ba laifinka ba ne. Zarmewa da muka yi a kan son zuciya, muka keta hurumin Ubangiji, muka tsallaka iyakokinsa.
Muka shiga wahadaniyarsa, muka nemi iko da ƙarfin tuwo, mun sa wa zuciyarmu san ɗa a rayuwarmu, shi ya kai mu ga halaka. Kuma mu gode wa Allah, domin shi gafurin rahim ne, da har Allah ya tusa mana haske a cikin zuciyarmu. Muka gane a kan turbar da muke kai ba ta arziki ba ce, kuma ba ma kan hanyar Allah. Allah ya ganar da mu muka gane gaskiya. Wannan ma ranka ya daɗe ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma Allah gafurin rahimu ne, yana son mu, shi yasa har ya ganar da mu haka. Kuma shi daman sha'anin mulki ba kowa Allah zai bashi ba, baka samu jarraba ko yaya ba. Tunda mun gane gaskiya, alhamdulillah.
Kamar yadda kike yawan gaya min cewa ban zauna na yi karatu ba, kullum kina neman ki koyar da ni, ina nuna miki cewa ni mai mulki ne. Kin biya na dawo, yi haƙuri, ki yi ƙoƙari. Littattafan da kika ce za ki ci gaba da koya min, ki ɗauko dan Allah duk lokacin da na shigo. Kafin mu kwanta, da Allah ki ɗan karanta min, in samu kafin in koma ga Ubangiji. Wataƙila Allah ya afe min. Kin biya dan Allah na roƙe ki. Ke kwa na yi miki gafara. Na yafe miki duniya wa lahira. Allah ni kuma iya yafe min.
To, Allah mun gode maka. Ko aya bibbi ce, insha Allahu za mu riƙa ɗorawa. Kafin dai mu koma ga Ubangiji, Allah ya ganar da mu abin da muka samu.
Hakika na gode.
Allah ka yafe. Allahumma ajirni fi masibati wa qalibni khairan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.